Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Wannan bidiyo zai nuna muku yadda za ku goge Facebook account naku permanent, ya zamana cewa kamar ba ku taɓa buɗe Facebook da number ba ko da email. Za ku ga mutane da dama sun buɗe Facebook fiye da biyu ko fiye da uku haka, sakamakon ka buɗe Facebook ka mance kana da Facebook, kuma ka sake ƙara buɗe wani Facebook ɗin, ya zamana ka tara Facebook da yawa. To wannan zai baka damar rage yawan Facebook naka. Da farko, bayan ka shigo nan gurin alamar menu kenan, option, za ka nemo settings, ga nan gurin settings kamar yadda aka saba. Bayan ka shiga settings kamar yadda aka saba, ga inda aka ce personal detail, nan gurin inda aka ce personal detail kamar yadda kuke gani. Bayan ka shiga personal detail, daga ƙasa akwai gurin da aka ƙara rubuta personal detail, za ka yi clicking a kan gurin. Yawwa, bayan ka shigo personal details, kafin mu yi nisa cikin bidiyon dai, ina son in sanar da ku cewa ga mai buƙatar ainihin update dangane da yadda ake samun kuɗi online da kuma yanda zai withdraw na abin da ya samu, zai iya min magana, ko kuma in ce zai iya yin searching ɗin Aminu Surajo a cikin Facebook, zai gani sai ya yi following ɗina, ko kuma ku duba a ƙasan description na wannan bidiyo, zan ajiye muku link na Facebook profile ɗina, sai ka yi following ɗina. Akwai kuma bidiyon da na ɗora akan yadda ake samun kuɗi online, sai ka duba a Facebook ɗin saboda yanayin dokoki na YouTube da kuma inda nake ɗora ainihin bidiyoyi. Yauwa, bayan ka shigo personal details, daga ƙasa ga inda aka ce account ownership and control, ga nan gurin, nan gurin za ka yi clicking a kai. Yawwa, kana yin clicking zai kawo ka guri kamar haka. Zaɓi na farko suka ce ga nan memorial, ga dai nan dai, sai kuma inda aka ce deactivation or deletion, ga nan suka ce temporarily deactivate or permanently delete your account and profile. Kun gani, suna magana nan akan cewa za ka goge account ɗinka, ba temporary ba ne ba, deactivate za ka yi gaba ɗaya, za ka goge shi permanently ne, delete, da kuma da profile ɗinka, komi zai goge a nan. Ka ga daga kan hoto, bidiyo, duk wani abu da ka ɗora zai goge kai tsaye. To sai ka taɓa inda aka ce ga nan deactivate or deletion ɗin nan, shi za ka taɓa, sai ka danna a kai kamar haka. Bayan ka danna zai kawo ka guri kamar haka. To abin da za ka yi shine, tun da kai profile za ka goge gaba ɗaya na Facebook naka, za ka goge Facebook ɗinka gaba ɗaya, to sai ka taɓa inda aka rubuta wannan zaɓin na farko, ko a ina ne dai mai alamar Facebook ɗin nan za ka goge, tun da kai na Facebook za ka goge. Za ka danna kamar haka. Kana dannawa zai kawo maka zaɓi guda biyu kamar haka, da inda aka ce deactivate account, your account is temporarily, ga nan gurin, sai kuma inda aka ce delete account, sai ka danna akan delete account, ga nan nan gurin za ka yi clicking. Kana yin clicking zai maka tick kamar haka, sai ka danna continue. Bayan ka danna continue, ga zaɓuka nan guda ainihin guda biyar waɗanda za ka zaɓa dalilin da ya sa za ka goge Facebook ɗinka. Wane dalili ne ya sa za ka goge Facebook? Kusan duk wani deactivate da za ka yi na account dole sai sun ma irin wannan tambayar. Tambaya ta farko shine suka ce "I spend too much time on Facebook." Ya ce kamar ina ɓata lokaci ne akan Facebook, ko kuma kamar baka da lokacin hawa Facebook, sai ka taɓa wannan kenan. Idan kuma akwai kuma inda suka ce "I have a privacy concern", suka ce ina wannan kamar suna magana ne akan damuwa, ko kuma kana da wata damuwa ta daban akan Facebook, ko kuma baka son hawa, kawai dai ya ishe ka, abun Facebook ɗin ya dame ka ne, to sai ka taɓa zaɓi na biyu. Idan kuma zaɓi na uku ne, suka ce "I don't feel safe on Facebook." Shi kuma suna magana akan cewa kamar Facebook ɗin da kake yi ko kuma akwai rashin tsaro a cikin shi, ko kawai dai ana ma bita da ƙulli ko kuma akwai dai rashin tsaro dai ga nan gurin akan Facebook ɗin da kake amfani da shi, kana buƙatar ka goge, sai ka ɗau zaɓi na uku. Suka ce "My account was hacked", kamar account shi zaɓi na huɗu kenan, account naka hackers sun riga sun yi hacking nashi, sai ka ɗau zaɓi na ainihin huɗu. Kamar an yi hacking ɗin shi, kai kuma ka gaji da shi, an caccanza ma abubuwan da bai dame ka ba ko kuma abubuwan da baka son shi a ciki, to sai ka ɗau zaɓi na huɗu. Akwai zaɓi na biyar kuma, shine suka ce "I no longer find Facebook useful". Suka ce kamar za ka bar shi, kamar Facebook ɗin kana buƙatar kawai ka yi ba ka son amfani da shi, no longer, kawai gaba ɗaya. Kamar dai ya zan muku bayani da Hausa, kamar no longer ba kawai dai kai ya ishe ka ma, ba ka son amfani da Facebook ko kuma ka daina amfani da Facebook gaba ɗaya, no longer, to sai ka yi amfani da shi wannan no longer useful ɗin, sai ka ce continue misali a kai. Mafi yawanci dai shi ya kamata ku rinƙa ɗauka in ba ku da wani dalili. Yawwa, idan ka ce continue, za ka ƙara danna continue kai tsaye haka. Idan ka danna continue kai tsaye, me za ka yi? Za ka yi scrolling down kamar haka. Bayan ka yi scrolling down, ga inda aka ce continue again, sai ka danna continue. Nan duk zaɓuka ne, in akwai abin da kake buƙata ka bari, sai ka bari. Suka ce if you security please security re-enter your password to continue. Kana danna password ɗinka, ka danna continue, to za ka goge Facebook ɗinka, zai sauka gaba ɗaya daga jerin list ɗin Facebook ɗin da suke a duniya. Za a goge, duk wani friend naka zai ga kawai ma dai Facebook ɗin delete, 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 ko kuma no profile, no longer ko not available, haka za ka ga sun rubuta maka. To kana danna password ɗinka, shi kenan, ka riga ka goge Facebook ɗinka gaba ɗaya daga doron duniya. Wannan kenan, Allah ya sa mu dace. Duk wanda ke da buƙatar tambaya zai iya zuwa ya yi min tambaya a Facebook ko kuma ya je searching ɗina Aminu Sirajo, zai gani, sai ya yi following ɗina, sannan ya turo min saƙon da zai tura min. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.